Kala mun ɗauki gawa a Kurmin Mashi community alone. Akwai yarinya mai shekara 6 da wani tsinanne ya yi raping ɗinta, ya fasa mata gaba, ya kashe ta, ya ɗauki gawanta ya sa a cikin masallaci. Muka je community nan, sai da muka yi rikici da ubanta da mutanen community, suna so su rufe case ɗin, sannan muka ɗauki gawanta muka kai asibiti.
Tabbas idan kana cikin duniyan nan, to har yanzu ba za ka daina ganin abun takaici, abun haushi kuma na abun mamaki ba, inda wannan baiwar Allah take bayyana cewa sun ga kyasa-kyasai iri-iri a rayuwarta, inda take bayyana cewa sun kama wani mai anguwa tare da mai sai da kayan miya, sannan kuma da mai sai da nama, suna lalata da yarinya 'yar karama, inda suke bata ₦20 domin su yi lalata da ita. Sannan kuma take bayyana cewa sun kama wani wanda ya lalata da karamar yarinyar, sannan kuma ya ɗauke ta ya kai ta a makabarta. Ku saurari irin kyasa-kyasan da wannan baiwar Allah ta gani domin jin ta yaya za ku kula da iyalanku. Ya kamata mu kula da 'ya'yanmu, musamman ƙanana, ina za su kuma da ina sun ka fito. Allah ya sa mu dace.
Hello, assalamu alaikum everybody, barkanmu da safiya. So yanzu dai abin da yasa nake yin bidiyon nan, na ga na yi post akan sex and exploitation ne, mutane da yawa suna ta tura message a inbox wai suna mamaki. Hey, see yo, let me tell you. Kun ga gwamnan Kaduna da ya gama, Malam Nasiru El Rufai, har in mutu ba zan daina mishi addu'a da sanya mishi alkhairi ba. Hajiya Hafsat Baba, Allah ya saka miki da alkhairi, immediate past commissioner ta mata, women affairs a Kaduna. Ba a taba commissioner mace da ta yi aikin ta ba, and I will tell you one of it. A 2018 muna 'yan ƙananan yaran mu, wasu mu lokacin muka gama secondary school, wani lokacin muka fara university, wasu da sauransu, aka ɗebo mu from 23 local government na Kaduna State, aka yi training ɗin mu a SGBV actors, aka baza mu a 23 local government, muka fara aiki da police da social workers da communities da masu unguwanni da sauransu akan sexual and gender based violence. Jama'a, let me tell you the reality I have seen. Professor Hawa Evelyn Yusuf, Allah ya saka mata da alkhairi, ni Samira da ita da Anti Sadiya Suleiman, Allah ya jikanta da rahama, mun je unguwanni kala-kala mun ɗauki gawa. A Kurmin Mashi community alone akwai yarinya mai shekara 6 da wani tsinanne ya yi raping ɗinta, ya fasa mata gaba, ya kashe ta, ya ɗauki gawanta ya sa a cikin masallaci. Muka je community nan, sai da muka yi rikici da ubanta da mutanen community, suna so su rufe case ɗin, sannan muka ɗauki gawanta muka kai asibiti. Bayan nan akwai wanda ya raping wata yarinya, ita ma ya kashe ta, aje ta a cikin makabarta. Akwai mutumin da ya kashe matan shi ya ware kai. Mutane bala'o'i dai kala kala, cases ni ɗin nan na gansu akan wannan. Na ga case din uba yayi, uban da ya haifi yarinya yayi raping ɗinta, ya mata ciki. Ni ne case manager na wannan rape case din. Bayan haka nan, barin gaya muku da mutane, idan kuka gaya min cewa karamar mace mai shekara 15, 13 da sauransu za ta iya ɗaukar namiji, wallahi zan ce ƙarya ne. Sai gashi ni da kaina, kai, Allah ya jikan DPO Nariya Division Hamma, Allah ya jikan shi da rahama. Ni Samira da tsakar dare aka haɗa ni da wani case, na ɗauki ƙanina, shi ma Allah ya saka mishi da alheri, ya tuka mota. Na je na tuso ƙeyan Hamman daga gidan shi, ya haɗa ni da motan 'yan sanda, muka tafi da shi muka arresto wani matsiyacin mai anguwa. Wata yarinya ita kuma mai shekara 7, shi ya fara lalata ta, da mai shayi da mai kayan miya da mai nama da shi mai anguwan. Wai in wannan ya bata 20 naira ya kwanta da ita da safe, wannan ya bata 20 naira da rana. Ranan da muka arresto matsiyacin mai anguwa, wata yarinya ita kuma mai shekara 7, shi ya fara lalata ta, da mai shayi da mai kayan miya da mai nama da shi mai anguwan. Wai in wannan ya bata 20 naira ya kwanta da ita da safe, wannan ya bata 20 naira da rana. Ranan da muka arresto matsiyacin, sai da ya kwanta da ita da tsakar daren. Bayan mun arrest shi, da muka kai ta asibiti, akwai sperm din shi a jikinta. Na ga case din yarinya yar ƙasa da shekara 1, sickle cell patient, da abokin ubanta ya ɗauke ta mata wasa, ya yi mata fyaɗe, ya fasa gabanta da bayanta, ya haɗa ta da yoyon fitsari. Sannan kuma uban ya yi threatening uwar, ya ce zai sake ta idan ta ɗaga case ɗin. Muka tabura uba da su. Ni da kaina na kai sanitary pad, na kai abinci, na kai panties, na kai man shafa IDP camps. Mun arresto maza IDP camps, ma'aikata wanda suke zina da 'yan ƙananan yara akan abincin da kawai za su ba su su ci. So it's